Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka a duk inda kuke a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu ikon ganin wannan lokaci tare da sake saduwa da ku cikin ƙoshin lafiya da walwala a cikin wannan gidan TV namu naku mai albarka, Wisal Hausa TV, kuma a cikin wannan shirin namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. A taƙaice dai, kamar yadda dai bayani ya gabata kuma kamar yadda shirye-shirye suka gabata a wannan zango kuma wannan sabbin shirye-shirye da muke yi, mukan leƙa wasu ƙasashe ne wato na duniya daban-daban ta hanyar amfani da 'yan uwa ko abokai ko waɗansu masana waɗanda sukan yi mana jagoranci don mu je mu fahimci yanayin yadda wannan ƙasa take da kuma fahimtar abubuwan da ƙila za a iya ƙaruwa da su na daga al'adu ko kuma harka ta kasuwanci da ke wannan ƙasa. To a yau in Allah su ya yarda za mu shiga wata ƙasa ne wanda tana kusa da Najeriya ne, wato ita ce Jamhuriyar Benin. Kuma ina tare da baƙi guda biyu da za su yi mana jagoranci zuwa wannan ƙasa. To amma dai kamar yadda muka saba, mukan ɗan gabatar da takaitaccen bayani akan abin da muka ɗan tsakuro wanda yake da alaƙa da wannan ƙasa. In ya so kuma daga baya sai mu karkatar da akalan shirin ga baki ɗaya ga su baƙin namu don su yi mana jagoranci akan waɗansu ɗaiɗaikun abubuwa da su suka gani kuma suka tsaya a kansu, wanda ƙila mu daga nesa ba mu gani ba. Saboda haka idan kun shirya sai ku biyo ni domin jin wani abu takaitacce akan wannan ƙasa ta Jamhuriyar Benin. To yan uwa, Jamhuriyar Benin dai za mu iya cewa ƙasa ce wanda yake sunanta da can shine Dahomey, amma kuma daga baya aka canza wannan suna zuwa wato Jamhuriyar Benin kamar yadda ake amfani da shi a yanzu kenan. Kuma wannan ƙasa tana bin tsari na shugaban ƙasa mai cikakken iko ne kamar irin tsarin Najeriya. Sannan ƙasar Jamhuriyar Benin ta samu 'yancinta a 1 ga watan 8, Augustus kenan, a shekara ta 1960. Babban birnin ƙasar wato Benin shine Porto Novo, amma kuma birnin da yake shine mafi girma kuma birni na kasuwanci, sannan inda ake gudanar da al'amura na gwamnati shine birnin Cotonou. Wato Jamhuriyar Benin tana da iyakoki a ɓangarori guda huɗu. Ɓangaren yamma tana iyaka da ƙasar Togo, ɓangaren gabas da Najeriya, ɓangaren arewa Burkina Faso da Niger. Sannan ta ɓangaren kudu tana da iyaka da wato teku kenan, abinda ake kiran shi Atlantic Ocean kenan. Sannan faɗin ƙasar Jamhuriyar Benin ya kai wato 114,763 a kilomita square kenan, ma'ana tsawon ƙasar kenan. Sai kuma faɗin ƙasar ya kai murabba'i wato 43,484. Yawan al'ummar ƙasar Benin sun kai wato 9,983,000 da ɗoriya, wannan a ƙididdiga da aka yi a shekara ta 2013 kenan. Sannan kuma wato Jamhuriyar Benin tana da al'ummomi daban-daban. Daga ciki akwai al'ummar da ake kira Fon, wadda take ɗauke da mutane da suka kai kashi 39 cikin 100. Sai kuma Aja, wannan tana ɗauke da wato kashi 15.2 cikin 100. Sai kuma kabilar Yarbawa, Yoruba kenan, suna da kashi 12.3. Sai Bariba, su kuma suna da kashi 9.2. Sai Fula, ma'ana Fulani kenan, a can sukan kira su da suna Fula, su suna da kashi 7. Sai kuma Otomari, su kuma suna da kashi 6.1. Sai kabilar Kabiye suna da kashi 4. Sai Dandi, su kuma suna da kashi 2.5. Sai kuma waɗansu ƙananun ƙabilu wanda su ma suna nan a Jamhuriyar Benin. To kuma babban harka ko in ce sana'a da aka fi aiwatarwa a ƙasar Benin akwai abin da ya shafi noman auduga, wanda kusan shine yake riƙe da ƙasar. Sai kuma abin da ya shafi kasuwanci da ake yawaitawa saboda wannan teku, ana shigo da kaya daga ƙasashen waje wanda mutane da dama suna zuwa neman arziki a wannan ƙasa. Wannan taƙaice shine abin da na ɗan tsakuro mana akan wannan ƙasa ta Jamhuriyar Benin. Sannan an samu shugabanni daban-daban tun lokacin da suka samu mulkin kai, irin su Matthew Kérékou, wanda a yanzu haka akwai shugabansu da ake kiran shi da suna Yayi Boni.
Ko kafin nan akwai wanda ake kiran shi da suna Soglo da dai sauransu. Wannan shine a taƙaice abin da muka dan tsakuro muku a ƙasar Jamhuriyar Benin. Yanzu abin da ya rage mana shine mu bi wato waɗannan jagorori namu waɗanda sun zauna a gurin, rayuwarsu ma a can take kusan yaushe, domin mu ƙara samun cikakken bayani a wannan ƙasa. Idan kun shirya, sai ku biyo mu. Da farko ina muku barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban.
Barka dai, barka dai.
To masha Allah, da farko zai kyautu a ce kun dan mana bayani akan ko ku su wane ne, musamman mu ji cikakken sunan malam.
Na'am, ni dai sunana cikakke shine Muhammad Yahya Muhammad.
Muhammad Yahya Muhammad.
Na'am.
Masha Allah, malam fa?
Ni sunana Muhammad Nazir Mahmud Harun.
Mumtaz, Muhammad Naziru Mahmud Harun ko?
Na'am.
To da kyau. To Malam Muhammad, idan na dawo daga gare ka, misali a taƙaice, tunda zai kyautu a ce mutane sun san kai ko wane ne, kaɗan ba mu takaitaccen tarihin rayuwarka, ina nufi irin matakai da ka bi wurin karatu a taƙaice.
To a gaskiya dai ni haifaffen ɗan Legas ne. Wato jamhuriyar Najeriya. To daga nan.
To a Lagos a wane gari, kowace unguwa?
Eh, to a Legas gaskiya na zauna a Okokomaiko, wato kusa da Alaba.
Na'am, ana aka haife ka kenan?
Eh, ana aka haife ni.
Mumtaz.
To daga nan kuma shi babana ɗan arewa ne. To musamman ma zan ce shi ɗan Potiskum ne.
Potiskum.
Na'am.
Na'am, jihar Yobe kenan.
Jihar Yobe, kuma uwata ita kuma 'yar Maiduguri ce.
To da kyau.
To wato bare bare kenan. To daga nan da aka same mu, to muna zuwa school da aka san na boko ba. To nan muke zuwa, sannan muna zuwa islamiyya kamar ranar Asabar to da ranar Lahadi. To daga nan dai da karatun yake ci gaba, to shi babanmu yana da wani abubuwa da yake so, don baya son yaro ya ringa karatu a kusa da shi. To ban san ko me yasa ba, amma dalili yadda muka fuskanta a ƙarshe, to wato yana neman ya wayar da mu, sannan mu san meye bambancin zama da iyaye, sannan kuma bambancin zama da mutane daban. To daga nan ya ɗauke mu ya kai mu a wata gari ana ce mata Jabuwade.
Ijebu-Ode.
To Ijebu-Ode nan ita ce a state na Abeokuta.
In Ogun State kenan.
Ogun State. To daga nan muka je boarding school, muka fara nursery a nan, muka shiga primary 1, primary 2. To daga nan dai ya ƙara cire mu daga makarantar nan, sanadiyan yana son wai mu samu karatu na Islama. To shine na Arabic ba. To daga nan dai ya cire mu a makarantar. To da yake yana yawan shigowa Kwatano, shi garin da ka faɗa yanzu.
Jamhuriyar Benin kenan.
Benin Republic ɗin nan. To akwai wata ƙasa dai a cikin Benin ɗin, ana ce mata, wato kamar state ne, ana ce mata Porto Novo.
Aiwa.
Sannan ana ce mata kuma Ajashe.
Ajashe.
A Yarabanci.
A Yarbanci.
To kenan a Egun kuma ana ce mata Hogbon.
Hogbon, duk sunanta kenan.
Duk sunanta, tana da suna uku. To kaga sunan da ka kira ɗin nan na Porto Novo Faransanci ne wannan. To daga nan yana dan zuwa, yana da wani aboki da suke alaka da, suna da alaƙa da shi. To daga nan dai ya samu wata makaranta ana ce mata Markaz Ansaruddin Al-Islamiyya.
Masha Allah.
To daga nan ka san shi yayin nan yana son wato ɗansa ya samu Larabci, ya samu karatun Arabic. Ba duka dai za a yi ta bokan ba ne kawai.
Haka ne, ya kasance kowanne an bashi haƙƙinsa.
ba wani An ba shi haƙƙinsa, musamman ma ɓangaren addini. Shikenan daga nan ya samu makaranta ake ce mai Ansaruddin. Sai kawai ya ce to in Allah ya da zai zo ya kawo mu. To daga nan ya kawo mu wannan makarantar. To alhamdulillah dai da muka fara karatu na Arabic, ba mu tsaya a nan ba. Sai kuma ya ce tunda muna Benin Republic, kuma ka san Benin Republic ba kamar Najeriya ba ce, ƙasa ce na Faransa. To ka gane, daga nan sai ya ce to mu yi ƙoƙari mu koya Faransanci. To alhamdulillah dai ya karɓan mana wani uncle haka, ko zan ce teacher.
Eh, na gane.
To na Faransanci.
Haka, yana koyar da
Shikenan to in muka yi islamiyya da safe, to sai ce mu yi lesson a Faransanci da yamma. To alhamdulillah gaskiya mun samu amfani sosai sosai.
Na gane.
Kaga wannan ma yana daga cikin amfanin da muka fita daga Najeriya. Saboda wani sai ya ce Najeriya ai akwai ilimi, sannan akwai malamai daban-daban masu ilimi da za su iya koyarwa. To amma kaga amfani na Faransancin nan da muka samu shi a waje, to shi ma ya mana karuwa Da duk inda muka je a Benin, to za mu iya yin Faransanci ko kuma duk abin da za a faɗa za mu karanta.
Haka ne. Gaskiya ne.
ko kuma za mu karanta.
Kuma ga waccan makaranta Ansaruddin, ka koyi Larabci a cikinta.
Gashi na koyi Larabci. To daga nan
To zan dawo gare ka kan ci gaba da karatu da ka samu in Allah da idan na koma gurin Man Naziru.
Alhamdulillah.
To Man Naziru, me za ka dan gutsura mana kaɗan daga yanayin gwagwarmayar rayuwa da aka yi kai kuma?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato gwagwarmayar rayuwa da na samu, da farko dai ni an haife ni a garin Dawakin Kudu.
Na'am, a jihar Kano kenan.
Jihar Kano kenan. Kuma na taso, mahaifinmu ya samu a firamare. To mun fara firamare ɗin nan, sai kuma aka ɗebi mu aka kai mu makarantar allo. To daga makarantar allo mun fara karatun allo, muna yi, muna yi, muna yi. To alhamdulillah, har dai mun kai ga matsayin da mun haddace Alkur'ani. Na haddace Alkur'ani a cikin birnin Kano, a unguwar Hotoro.
Da kyau.
Wato local government Nasarawa kenan. Sannan bayan na gama hadda, na zo na tafi Lagos wajen yayana. Shi ma yana can yana ɗan yin karatu, shi ma yana yin kuma kasuwanci.
Na'am, a wace unguwa kenan, kowane gari a Lagos?
A Ojo Alaba.
A Alaba ko?
Eh.
Madalla.
Wajen limamin Juma'a na Alaba International.
Na'am, babbar kasuwar Alaba ko?
Babbar kasuwar Alaba. To ya zo nan, na zo can na same shi, har ma dai muna dai yin karatu a haka a haka dai, kuma karatun allo dai na ci gaba da yi. Har kuma a gurin kuma akwai wani abu da muke yi a ƙasar Hausa, wanda ko mutum Allah ya bashi hadda Alƙur'ani, inda a makarantar allo ne, to kuma ana buƙatan sai kuma ya rubuta Alƙur'anin kuma.
Gaskiya ne.
To kuma na zo na rubuta Alƙur'anin a nan Lagos.
Da kyau.
Wani zai ce ma in mutum ya je Lagos, ai Lagos ba garin kirki ba ne da sauransu.
Haka ne, ba za a iya karatu ko wasu abubuwa na kirki.
Ba za a iya karatu ba. To sai mutum ya sa kansa komai zai iya yi.
Haka ne.
Komai kake so za ka yi, ko a ina kake, ko a wanne gari kake.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To daga nan bayan na gama wannan rubuta Alkur'ani, na zo na ce ina so zan yi karatun ilimi, ko dai na shiga makaranta ko kuma dai a san yadda za a yi. To sai yayana ya ce ya kamata na koma arewa na shiga makaranta addini da sauransu. Sai kuma wani malami da nake zuwa wajensa karatu, sai ya ce a abin da ya kamata ka yi yanzu, akwai wani malami a Agege, Malam Habibu. Yanzu Malam Habibun da muke magana a kansa ya rasu.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanshi da gafara.
Shi a Agege yake.
Shi a Agege.
Allah ya ji kanshi.
Yawwa. Sai ya ce mini sai mu je wajen malamin nan, akwai markas, akwai makarantu da yawa na addini a Agege. Shi da kansa yana da makaranta. Zai zaɓa ma gurin da ya dace da kai.
Gaskiya ne.
To ranar da na shirya, mun je mun samu Malam Habibu, mun tattauna da shi, mun ma bayani, ya ce wannan yaro na ne, kaza kaza da sauransu. Malam Habibu ya karɓi mu hannu biyu. Ya ce to wannan yaron tun da Allah ya sa ya haddace Alkur'ani, abin da za a yi, ni ina da ɗana yana Madina yana karatu. Ya ce sunansa Malam Musa. Ya san mutane, ya san yadda zai yi ya nema ma makaranta. Kuma ni ma da kaina ina nema mutane makaranta a ƙasashe daban-daban. Kuma yanzu akwai mutanen da na nema musu makaranta a Chadi, yanzu ma sun kusan su zo su tafi. Sun zo hutu, yanzu sun kusan komawa. To ka san mutum bai samun abin da yake so ko da yaushe Ya ce Madina suna da tsare-tsare nasu.
lokacin da yake so ba.
Wannan kuma Chadi in ka je insha Allah za ka samu. Ba abu da gaggawa.
Gaskiya ne.
Ya kake gani, za ka je Madina in Allah ya yarda, in kana son zuwa. Amma dole sai an yi a hankali. Sai akwai tsare-tsare. Wannan kuma Chadi in za ka je akwai su 'yan makaranta da za su koma yanzu, in sun koma da kai za ka iya zuwa, za ka samu makaranta can ka koyi harshen Larabci kuma ka gyara karatun Alkur'aninka da sauransu. Sai muka yi tufaki akan zuwa Chadi. Muka ce a jinkirta zuwa Madina din.
Har a lokacin da Allah zai sa a samu gurbi na ƙara karatu.
Har lokacin da Allah zai sa. Na'am. To mun je, alhamdulillah, muka tafi Chadi.
A can Chadi, ma'ana an dan fara karatu.
Yawwa.
Mumtaz. To yanzu idan da zan dawo gurin Malam Muhammad, abin da ka ba mu labari ɗazu, abin da ya shafi karatunka ne mataki na ƙasa-ƙasa da kuma kamar sakandare zan ce.
Na'am.
Yanzu haka wani mataki kake na karatu?
To To alhamdulillah, a yanzu dai bayan na kammala karatuna a Benin a wata makaranta ana ce mata, saboda bayan na bar Ansaruddin na je wata makaranta ana ce mata Markazin Sa'idiyatul Islamiyya.
Kuma ina kake karatu?
Ita ma ta secondary school ne. To alhamdulillah, da na gama makarantar nan a 2012 ba, to alhamdulillah na yi takdim, wato neman admission a jami'ar Islamiyya na da ke Saudiya.
Da A wani gari kenan? A Madina ko?
Eh, a Madinatul Munawwara.
Na'am.
A nan ita Islamic University din take. To daga nan alhamdulillah da na yi applying, to bayan shekara 1 zuwa 2, to shikenan Allah ya sa aka samu shi karatun nan, aka samu wato scholarship kenan.
Karatun ko? Masha Allah. Aka samu gurbin karo karatu.
Aka samu gurbin. Yanzu misali alhamdulillah dai muna nan, sannan muna cikin wata kulliya da ake ce mata kulliyatu shari'a, to wato ita law kenan ba a cikin English.
A turance, eh.
To alhamdulillah dai a nan dai ake karatun kuma ana samun karuwa a cikin karatu.
Na gane, ma'ana kai sabon ɗalibi ne ma a gurin.
Sabon sabon ɗalibi.
To malam, ka bamu labari ka je Chadi. To Chadi a taƙaice, sai kuma kana cikin yi, ka gama ne koko baka gama ba ka samu gurbi na ƙara karatu a wani guri? Sannan ina ne ka samu?
To alhamdulillah, zan iya cewa Chadi, zan iya cewa na gama ko ban gama ba. Saboda lokacin da muka isa Chadi, su duka wanda mun tafi da su duk 'yan jami'a ne. Ni kuma kaga ban fara matakin karatu ba tukunna. Yanzu abin da nake da shi dai tukunna Alkur'ani. To da mun je sai suka ce ai tunda na yi na ɗan yi karatun ilimi na zaure, zan iya na yi na shiga jami'a. To ni kuma tunda na san kaina, sai na ce a gaskiya ni ba zan iya yin jami'a ba. Sai dai su nema mun makaranta. Sai suka nema mini wani makaranta secondary a can. Shi kuma sunan makarantar Rashad na Islamiyya ne.
A nan Injamena ne?
A nan Injamaina. To ita wannan Rashad, ita kuma suna da ka'ida, ba su ɗaukan mutum sai ya haddace Alkur'ani. To sai aka yi muwafaka. Ni kuma Allah ya sa Akwai hadda.
Akwai hadda.
To da na je, muka je, sai aka ce ai sai an haddace Qur'ani. Sai wanda ya kai ne ya ce a to alhamdulillah ya haddace Alkur'ani. Muka je aka yi mun muƙabala, na shiga makaranta, aka fara karatu. To a dai Rashad a taƙaice na yi shekara guda. Lokacin da 'yan jami'a za su dawo gida ganin gida, a wannan shekara guda sai kuma na dawo, muka dawo tare da su ganin gida. Mun dawo Najeriya. To a wannan lokacin da muka dawo Najeriya a gurguje, sai yayana kuma daman yana da hadafin na samu na taho Madina karatu. Sai ya biya mini kuɗin umara. Ya ce tunda yanzu alhamdulillah na sami asas.
Haka ne, ka samu tushe.
Na samu tushe na Karatun larabci.
na karatun larabci.
To ya kamata har na shiga makaranta na san yadda abubuwa suke tafiya, to ya kamata na je umara na yi interview, a gwada, a jarraba, a gani ko Allah zai sa a samu.
A gwada.
To alhamdulillah ya biya mun umara, na zo umara, na yi umara, na zo Madina. Lokacin da na zo Madina na haɗu da shi wannan ɗana, shi wannan malami na Malam Habibu.
Malam Habibu kenan.
Yawwa.
Shi Musa nan kenan.
Shi Malam Musa.
Eh, na'am.
Yawwa. To bayan mun haɗu da shi Malam Musa ya kai ni na yi muƙabala a jami'a Islamiyya, sannan na dawo kuma na tafi Makka. Na je na yi umara. Bayan na yi umara sai kuma wani lokaci ina haram, sai gashi Allah ya taimake ni sai na haɗu da wani ɗalibi. Sai muka gaisa, yake ce mini na zo umara daga wannan ƙasa da ke kasan haram.
Haka, ana haɗuwa mutane daban-daban.
ana haɗuwa Mutane daban-daban, za ku haɗu da mutum ya tambaye ka kaza, wannan ma ya tambaye ka, kai ma ka tambayi wani. Sai na gaya masa ayin ɗan Najeriya ne, sai muka yi muwafaka, shi kuma ɗan Benin ne.
Haka, Jamhuriyar Benin ko?
Jamhuriyar Benin. Kuma ya ce min shi kabila Fulani ne. Shikenan Sai ce mun kuma yana karatu a jami'a Ummul Qura a nan Makka. Sai na ce a masha Allah, muka dai farin ciki. Sai ce mun, sai na ce masa ni kuma na je jami'a Islamiyya A Madina na yi muƙabala, yanzu zan koma gida na saurari kuma Sakamako.
a Madina. sakamako.
Sai ce a to me yasa ba za ka je
Ummul Qura ba? Ka gwada sa'a.
Ka gwada, sai ka haɗa biyu, in wancan ya fito to ka samu, in wannan ya fito ka samu. Sai na ce masa ai ni na gama.
To.
Ai na
Kai dai ka fi son jami'ar Madina.
Na ce jami'ar Madina nan na riga na same ta insha Allah. Sai ce a ka jaraba. Sai samu biro da takarda, sai rubuta mini unwan. Wato Adireshi.
adireshi.
Ya ce mini gobe ka hau mota ka je wannan jami'an ka jaraba. Sai gobe washe gari na tafi jami'a, na je na yi takaddim, na haɗu da wani bawan Allah shi ma ɗan Najeriya. Miftahuddin sunansa. Bayarabe ne amma yana jin Hausa.
Ma'ana dai a taƙaice ma Naziru, sai ka je kuma kai jarabawan, cikin ikon Allah ka koma gida ko?
Na'am, na koma gida.
Yawwa, sai ka samu bayanin.
Na saurara. Bayan na saurara kuma na samu bayanin cewa na sami kabul.
Allahu akbar, ka samu admission kenan.
Na samu admission a jami'a
Ummul Qura kenan.
Amma na kai shekara 2 kuma ina sauraron admission letter kuma bai zo ba.
Bai zo ba, na'am.
Yawa, amma na kamar ma ina dan fidda rai ma.
Ka fidda rai
Sai kuma suka aiko mini. Sai kuma yanzu alhamdulillah yanzu ina karatu a jami'a Ummul Qura.
Na'am, a wani ɓangare?
Eh, ina ma hatta ta'limin lugat al-arabiyya.
Masha Allah, kana ɓangaren karatun sharan fage na shiga jami'a, ƙara ƙarfafa harshen Larabci. To da kyau, masha Allah. To kai malam, duk da rayuwar jami'a za a ce ka dan saba da ita, ka yi karatu dai za mu ce a gida, amma da ka zo nan misali a taƙaice wani ɗan ƙalubale ka dan fara fuskanta, tunda za a ce ka yi nisa da iyalai da sauran 'yan uwa haka? Shin ka haɗu da wasu da suka ɗan taimaka maka haka da 'yan uwa?
To alhamdulillahi, maganan gaskiya akwai karuwa da aka samu sosai. Musamman ma ɓangaren karatu. Shi da na zo jami'ar Islamiyya wato Madina, akwai mutane daban-daban, saboda na ga cewa mutum ya fita daga gida ko ya fita da yani kusan iyayensa, to yana da amfani matuƙa sosai.
Gaskiya ne.
Saboda akwai waɗansu wayewa daban-daban da ake samu a gurin mutane.
Gaskiya ne.
Saboda misali na zo jami'ar Islamiyya, jami'a ce da take da mutane daban-daban a cikinta. Akwai 'yan Afirka, akwai 'yan Europa, akwai 'yan Larabawa ma ga su nan. To amma za ka gani kowa al'adansa daban-daban ne.
Gaskiya ne.
To daga nan alhamdulillah na san wannan shi al'adan shi, shin wannan al'adan ya yi muwafaka da abin da yake da kyau ko kuma ba shi da kyau? To kaga shi yana daga cikin amfanin fita daga kusa da iyaye kenan.
Da za a samu cuɗanya da jama'a daban-daban.
Sannan bayan haka alhamdulillah akwai waɗansu magabata da muka samu, musamman ma da muka yi karatu da su a Benin. To na farko sun zazzaunar da mu, sun ba mu nasiha mai kyau da yadda za mu ci gaba da karatunmu, saboda mun zo gari ne da ba namu ba.
Gaskiya ne.
Sannan gari ne na karatu, ba wai an zo wasa ba.
Gaskiya ne.
To duk yadda za a yi hutat da suka bamu da za mu samu a ringa samu ana karatu, bayan haka a samu jarabawa wato result mai kyau. To duk sun bamu wa'annan hanyoyi da za mu
Hanyoyi din. Sannan kuma kasantuwarka kai asalinka Bahaushe ne, jami'ar na san kila akwai ɗalibai da yawa kuma Hausawa ko?
Akwai ɗalibai sosai Hausawa a cikin ta.
Wanda kun haɗu da su, su ma sun ba da shawarwari?
A sosai ma, su ma sun ba da shawarwari daban-daban, wayanda misali 'yan Najeriya, akwai kuma Hausawan Ghana.
To da kyau.
To kaga duk wannan an samu yani ta'aruf.
Haka ne, an san juna.
a tsakanin An san juna a tsakanin su sosai.
Ƙwarai kuwa, masha Allah.
Na'am.
To Malam Naziru, kai akwai tambayar da na so ne maka. Ka ɗan yi yawo haka gurin karatu, ka je Chadi, kuma Chadi ban san yadda zaka siffanta a taƙaice ba yanayin karatu gurin haka, yanayin rayuwa haka da sauransu.
Eh, gaskiya Chadi alhamdulillah ni ba zan iya faɗan wahalan karatu a Chadi ba, saboda ni na zauna a sakan ɗin jami'a ne na ɗaliban jami'a.
Gidan, na gane.
Eh, to ɗaliban jami'a suna da abinci. Amma abinci kamar yadda ka sani, abincin makaranta ba kamar abincin gida ba. Dole sai haƙuri.
Gaskiya ne.
Kuma abincin jami'a na ɗalibai na Chadi ya bambanta da abincin jami'a na ɗalibai na Saudiya.
Na gane, wato akwai bambanci.
Akwai bambanci. Akwai bambanci. Saboda a nan Saudiya mat'am ne za a shiga, kowa da nasa.
Amma a Chadi ya bambanta. A Chadi za a sami babban kwano ne haka, sai a sami mutum biyar, mutum biyar, mutum biyar ko mutum hurhudu haka, sai a ce ku za ku zauna ku ci. To za ku zauna ku ci wannan abinci. In kuka ci wannan da rana, to da daddare ma haka.
Haka.
Da safe kuma sai a sha, akwai wani abu da suke yana ce min madidi ko laban. To shine A da safe.
Shi da daddare a sha. To Da safe. To a taƙaice dai ina fahimtar cewa in dai aka ce za a fita karatu, dole mutum ya yi haƙuri, ko ba haka ba?
Dole.
To akwai wani ɗan darasi da ya kamata a ce ka ɗan ƙarar da 'yan uwa ɗalibai, tunda yanzu akan samu wani ɗalibi zai ga cewa shi in dai ba jami'a kaza ya je ba, shi ba zai karatu ba, sai ya yi ta jira ya samu Madina ko Riyadh ko wani guri haka, alhali ga jami'o'i daban-daban ana karatu. Idan Allah ya hore kuma mutum zai iya samu ya je. So kai ka samu irin wannan abu a rayuwa, wani irin shawara za ka bayar ga sauran 'yan uwanka ɗalibai?
Gaskiya shawarar da zan bayar ga 'yan uwana ɗalibai, dole ne mutum ya yi haƙuri wajen neman ilimi. Kada mutum ya yi gaggawa.
Haka.
Saboda me? Saboda kaga kamar yadda na gaya ma tun farko, lokacin da na je wajen Malam Habibu Marigayi, sai ce min akwai Madina, akwai Chadi. Yanzu dai kowa dai aka ce masa ga Madina ga Chadi, Ai kai ma an ce ka zaɓi ɗaya, kai ma ka san Madina za ka zaɓa.
Haka. Haka ne, inda a ce ga ta nan za ka samu ne kai tsaye.
Yauwa, kai tsaye. To amma saboda me? Kowa yana duba abin da zai yiwu.
Haka.
To amma da na ga Madinan zai wuya take, sai na zaɓi Chadin, na haƙura na tafi Chadin.
Haka ne. Baka ce ka yi zaman ka ba.
Yawwa.
In ka samu Madinan ka yi karatu, in baka samu ba ka ci gaba da harkokinka.
Yau na ci gaba da harkokina, sai na yi haƙuri na tafi Chadin.
Gaskiya ne.
Kuma daga baya na zo har Allah ya taimake ni, har gashi yanzu na zo na samu, na zo na kama karatu.
Ka samu. Kuma a kaddara ma baka samu Madinan ba, in dai ka samu karatun da ka je nema, ai ka biya buƙatar ka.
Na biya buƙata.
Tunda aka yi karatu a ko ina.
Ni da man dan karatun ne na ta da himmata, na ce ina son tafi wani guri.
Gaskiya ne. To haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To a gurguje kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, zan so kai kuma ka ba mu labari yadda ka tsinci kanka a yanayin yadda kuke a Jami'atu Ummul Qura da ke Makka. Shin akwai Hausawa 'yan arewa da yawa ne a gurin wanda suka baka shawarwari, ko abin ya bambanta da yadda Malam Muhammad ya mana bayani?
Eh, a gaskiya ya bambanta.
To.
Kama game da Ummul Qura da kuma Jami'a Islamiyya.
To.
Ummul Qura gaskiya babu Hausawa da yawa cikinta. Akwai Hausawa, amma Hausawan Ghana, ba Hausawan Najeriya ba.
To.
Hausawan Najeriya kwata-kwata mu biyu ne.
Ku biyu ne?
Mu biyu ne kwata-kwata a cikin jami'ar. Sauran duka 'yan uwanmu ne Yarbawa.
Yarba su sun fi yawa kenan gurin.
Su ne duka 'yan Najeriya. An ce ɗan Najeriya a Ummul Qura, to kawai bai rabe ne.
To masha Allah.
Sai dai mu guda biyun nan da muka zo.
To mutane ba su neman karatu gurin ne ko me ke faruwa ne?
Eh, wallahu alam. Amma kamar yadda nake kyautata tsammani, mutane suna nema, amma akwai wani abu guda game da mutanenmu, akwai kasala. Kamar yadda muka faɗa tun farko, ya kamata mutum idan yana neman abu kada ya gaji da nema. To wannan ina ganin shine kawo mana koma baya, har ya zama na ba ma samun mutanenmu a cikin wannan guri. To alhamdulillah, ni na nema tashi ɗaya na samu. Amma wani in ya nema, wani zai shekara 10. Ni na haɗu da wanda ya ce mun ya kai shekara 10 yana neman Ummul Qura, sai bana ya samu. To kaga wannan nacewa da nema shine yake kawowa har mutum ya zama kuna da yawa a guri.
Gaskiya ne.
Amma idan ya zama ka nema yau baka samu ba, sai kuma ka janye, wani shi ma ya zo ya nema yau bai samu ba, sai ya janye. To kaga za a iya samun.
Na gane. Kuma ga hanyar intanet yanzu ta kwamfuta haka duk ana cikewa kuma ana ƙoƙarin neman bayani, wanda ɗalibai haka idan suna nema kila za su iya bincike ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, duk ana tura bayanai haka, ana tura takardu haka da sauransu ko?
Yauwa. Yauwa, ana turawa ta intanet. Mutum zai yi ƙoƙari ya tura. In baka samu ba, shekara mai zuwa ka ƙara turawa.
Haka.
Kana gida kana kwance kana daddanna kwamfutar ka, kana tura abu.
Kwarai kuwa.
Wannan ya kamata mutanenmu Nasiha ta ga gare mu, mu ma mu tahi mu himma.
Gaskiya ne.
Ba wai dan ba ma so a ce wai wasu ne kadai.
Na fahimta. Saboda kishin ayi ilimin.
Yawa, saboda kishin ayi ilimin.
Eh, gaskiya ne.
Su ɗin ma 'yan uwanmu ne.
Kwarai kuwa.
To kuma mu ɗin ma muna so a ce mun yi cuɗanya da mu da su gaba ɗaya.
Haka ne sosai.
Mun ya zama akwai waɗannan, akwai waɗannan, su ma za su samu wayewa daga fuskan mu, mu ma za mu samu wayewa daga fuskan su.
To alhamdulillah. To malamai, ina godiya gare ku, Allah saka da alkhairi. Kuma ina tunani ya kamata mu dan je gajeren hutu, daga baya kuma sai mu zo mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, musamman akan abin da ya shafi ƙasar Jamhuriyar Benin. A masu kallo da saurare, ina fatan ba za ku yi nisa da akwatunan tebin ku ba. Za mu dawo in Allah ya da bayan takaitaccen lokaci.